Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Sarayya Gwaram. Dabara ce ta faɗo wa MK, ya dinga lalubo lambar Zainab Ma'aji amma ba shi da ita. Ya rasa yadda zai yi sosai. Jawad ya firgita shi shi ma. Da ƙyar ya shawo kan Jawad ya yi shiru bayan ya yi masa alƙawarin idan har ba a same ta a waya ba, zai shirya masa tafiya Najeriya next week. Duk ƙoƙarin MK ya samu Sa'a a waya amma ya ci tara, tunda ko da Baffa ya yi mata maganar Jawad na ta cigiyar ta ta daure ta kira shi su gaisa, kai tsaye ta ce idan da rabon za mu gana zai dawo ya tarar da ni, ni ba zan kira shi ba tunda ba shi da wayar kansa. Daga Baffa har Inna babu wanda ya tilasta mata. MK da ya gaji da kiran lambar Baffa yana cewa tana makaranta ko shi baya gida, sai ya kira layin Sumayya ya ba wa Jawad suka yi magana, yana ta yi mata kukan yana expecting mami ta mutu. Tausayinsa ne ya cika zuciyar Sumayya, ta dinga lallashinsa tare da alƙawarin daga yanzu zuwa kowane lokaci zai ji muryarta, tana nan cikin ƙoshin lafiya. Suna gama waya kuwa ta tura musu sabuwar lambar Sa'a. Jikin MK har bari yake yi wurin kiranta, amma sama da sau 10 ta ki ɗaga wayar. Tana kwance a ɗakinta tana kallon yadda kiran ke ta shigowa. A ranta tana faɗin, har abada ba na son jinka, Jawad ɗin ma na yafe maka shi. Mintuna 10 sai ga kiran Sumayya a layin Inna. Ta dinga yi mata faɗa tamkar ta shigo wayarta da keta, saboda ita ma ta kira layin nata bata ɗauka ba, a tunaninta MK ne. Ta ce, iya, kalaman Jawad sun tayar min da hankali, a tunaninsa mutuwa kika yi ake ɓoye masa. Idan kina yin haka to har yanzu akwai ƙullin Muktar a ranki. Ki amsa masa waya, Jawad ne zai yi magana da ke. Ya fi sati yana cikin damuwar rashin ji daga gare ki. Ni wallahi anti, har Jawad ɗin ma bana buƙatar jinsa, ina masa addu'a, ina fatan ta zame masa garkuwa a ko ina yake. Sumai ta ce, to shi laifin me yayi miki? Haba iya, ki ji tausayin sa mana. Da ƙyar ta shawo kanta ta yarda za ta ɗaga wayar. Ba a jima sosai ba kiran ya sake faɗowa wayarta, ta ɗauka ta yi shiru. Sanin da MK ya yi ɗabi'ar ta ce ba za ta fara yin magana ba idan ya kira a waya tun fil azal. Sai bai wani damu ba, ya dinga yin sallama ya koma cewa hello, nan ma shiru. Ya mayar da wayar hands free, a tunaninsa jiyota ne baya yi. Yayin da Sa'ada tsananin ɓacin rai ne ya kama ta akan me zai mata magana, ya bawa Jawad ɗin wayar mana. Murya a shaƙe ta ce, Jawad. Ran MK ne ya ɓaci, wato tana jin sa amsawa ne ba za ta yi ba, amma a zuciyarsa ya samu nutsuwa ƙwarai da gaske da ya gane tana nan cikin ƙoshin lafiya, har ma tana da ƙwarin gwiwar yin wulaƙanci. Don haka sai ya miƙa wa Jawad wayar a fusace, ya tsira wa Jawad ido yanda yake magana yana wani irin murmushi, ya sake kallonsa sosai, yana ganin ba kamannin Sa'a tare da yaron illa wushirya da farcen hannayensa. Idan ka ɗauke wannan, tamkar MK aka raba biyu aka yi shi don tsananin kamar da suke. Ya nisa ya tuno yadda Sa'a ta tsaya a gabansa tana sheganta masa yaro. Banda dai so baya shawara, ai da bai kamata ya ci gaba da son Sa'ada ba. Ya muskuta yana kasa kunne yana sauraron hirar tasu, inda ya ji Jawad ɗin yana maganar ta ja hankalinsa. Mami, na tara kuɗin da zai ishe ki zuwa, zan faɗa wa malam zan zo na taho da ke. Ya jiyo murmushin Sa'ada da ya kashe masa zuciya tana cewa, a ina ka samu kuɗi? Ya ce, idan malam ya bani bana kashewa, sannan mun je gidan friends ɗinsa na samo kuɗi da yawa, kuma anti ta je da ni gidan sister ɗinta, nan ma an bani kuɗi, duk na ɓoye miki su. Dariya ce ta ƙwace wa Sa'ada ta ce, ka siyi abin da kake so ka ji Jawad, kuɗinka ba zai isa na zo ba. Nan ya fara yi mata kuka yana cewa, mami, kuɗin fa suna da yawa, a school ma da muka yi tseren gudu da quiz na zo na ɗaya, an bani kuɗi da yawa, har da chain ɗin gold na ɓoye miki shi ma. Kukansa ne ya taɓa ta sosai, don haka sai ta ce, to ai baka da kuɗin zuwa da na komawa, iya nawa kawai ka tara, ka bari sai ka sake tarawa sai ka zo ka ɗauke ni. Cikin kuka ya ce, zan faɗa wa malam ya biya min. To ka daina kuka kaji, idan kana kuka ba zan yarda na zo ba, sannan ka bari sai an yi hutun school don kar a wuce ka a karatu, kuma ko baka ji ni a waya ba ka daina damuwa da ni. Ni ma ina zuwa school, karatu ne yake ɓoye ni kaji, amma kullum ina yi maka addu'a. Ya goge hawaye ya ce, na daina kukan idan za ki yi min addu'ar, ki dinga addu'ar kuɗin nawa ya isa na sai jirgin kawai, kin ga sai na yi ta yawo da ke har da su Inna da Hajiyar Bici. Nan suka dinga hirarsu sosai, suna shirin yin sallama ya ce, na bawa malam ku yi magana, shi ma ya damu da ba mu same ki a waya ba. MK ya sake kasa kunne don ya jiyo amsar da za ta bayar. Ai mun gaisa kafin ya baka wayar, stay blessed my boy. Daga haka ta katse wayar gaba ɗaya. Da wani irin kuzari Jawad ya mika wa MK wayar yana faɗin, thank you very much malam. Da zai karɓi wayar sai da ya haɗa da hannunsa ya janyo shi ya ɗora shi akan cinyoyinsa. Da sakakkiyar fuska ya ce, me ya Sa ka damu sai mami ta zo nan, alhalin ka san ba ta son zuwa? Da sauri ya ce, "La, tana son zuwa fa, tana so kamar da mu gidanmu mu dinga kwana tare. Da za mu taho na roƙe ta akan ta biyo mu. Na san ba za ka yi faɗan mai yasa ta zo ba." MK ya dinga jin wani iri. A ƙarancin shekarun Jawad ya shaide shi ba zai wulakanta uwarsa ba. Anya bai kamata ya sasanta da Sa'ada haka nan ba, tunda ya lura a fili Jawad ya fi son uwarsa akan komai. A hankali MK ya ce, "To ya ba ku taho taron ba?" Ta ce min ba ita kace ta zo ba, wai anti amarya kace ta zo, sannan ba ta da kuɗin zuwa. Na ce mata ai baban anti ne ya biya mana, shine ta ce to ita baffanta ai ba shi da kuɗin da zai biya mata. Sai na ce to ni zan tara kuɗi na biya mata ita ma. Jikin MK ne ya yi wani irin sanyi, ya dinga jin kalaman yaron har cikin zuciyarsa. A shekarunsa 11 har ya san wai kishin uwarsa? Ya tuna da duk lokacin da ya samu kuɗi yake nacin shi zai ajiye abinsa, ashe uwarsa yake yi wa tanadi. Ya nisa ya sake tuno lokacin da makarantar su ta karrama shi ta bashi chain ɗin gold. Da suka dawo gida ya shige ɗakin sa ya yi masa ɓoyo na musamman. Duk rarrashin da MK ya yi masa akan ya kawo ajiye masa, ya ce shi zai ɓoye da kansa. Ashe duk uwarsa yake yi wa. Babu abin da ya tsaya wa MK a zuciyarsa irin da Sa'ada ta ce wai ita baffanta ba mai kuɗi ba ne. Wato shi yasa ɗan nata ya ƙudiri aniyar ya tara mata kuɗi don ya huce mata takaici. A ranar MK ya ji ya yafe mata kaso 60 cikin ƙullacin da ya yi mata. Ya samu sauƙin da zuciyarsa ta yi akan al'amarinta. Sai dai wannan tsoron nata da ya shige shi har yanzu bai ragu ba. Ya lura idan bai bi a hankali ba, nan gaba ba ƙaramin matsala Jawad zai bashi ba, musamman da yana sana uwarsa tana son ya mayar da ita gidansu, amma bai yi hakan ba. Tunda suka yi shekaru da aure babu labarin samun ƙaruwa. Farida ta fara jelan ganin gynecologist, duk wani gwaje-gwaje an yi mata, an tabbatar komai lafiya yake, kawai dai lokaci ne bai yi ba. Zuwa wannan lokacin MK ya samu buɗi sosai a dalilin tallafin da gwamnatin tarayyar Najeriya take bashi, ga albashinsa, ga kuma wanda yake karɓa na gwamnatin ƙasar Ingila. Bugu da ƙari yana kasuwanci sosai, ya sake faɗaɗa shagunan askinsa, ya buɗe na shagon sai da kayan maza masu daraja da kyawu. Don haka ya kammala katafaren gidansa da yake ginawa akan hanyar zuwa sabuwar jami'ar Bayero. Fenti kawai ya rage da 'yan ƙananan abubuwa wanda sai za a shiga gidan aka fi buƙatar su. Gida ya yi kyau sosai. Ya tuna Sa'ada ce ta tsara yadda gidan zai kasance. A ransa ya gamsu Sa'ada tana da baiwar fashion da design haɗi da creative. Cikin abubuwan da MK yake yawan tunawa ya sha mamaki akan lamarin Jawad shine lokacin da yake dab da barin ƙasar Ingila ya fita da su shopping, shagon kayayyakin mata da ƙananan yara na alfarma suka je. Farida ta zaɓi dogayen riguna na alfarma da suka amsa sunansu. Guda biyar ta ɗauka, sai kuma turaren designer. Ta haɗa da wani ɗan kunne mai ƙawanya da alamun sadaham ne. Kasancewar ba ta amfani da kowane irin mai sai Vaseline ta cakuɗe shi da glycerin, ta fi ba da ƙarfi ga shower gel. Jawad na tsaye yana kallon su, MK ya juyo ya gan shi a tsaye bai ɗauki komai ba, ya kalle shi ya gan shi tsaye yana rungume da hannuwansa a ƙirji. "Jawad, baka ɗauki komai ba, ko sai mun je wani mall ɗin?" Ya girgiza kai ya ce, "Na yi tunanin anti ce kawai za ta yi shopping a yau." Ya ce, "A'a, kai ma ka ɗauki dukkan abin da kake so." Suna tsaye suka hango shi rungume da dogayen riguna irin na Farida. Sai bambancin kaloli guda huɗu, sai takalma na mata masu tsananin tsada kafa biyu. Dukkan su ƙirar Italy. Ya ajiye gurin buga kuɗi ya wuce ya ɗauko zobe guda ɗaya da ya kusa ninka ɗan kunnen Farida. MK ya kalle shi ya ce, "Me za ka yi da wannan kayan?" Ya shagwabe fuska ya ce, "Malam, so nake yi, ba kai ne kace na ɗauki dukkan abin da nake so ba?" "Na faɗa, amma ai naka nace ko?" "Malam, ni wannan nake so a maimakon nawa. Ka ga rigunan nan, tsaraba nake so na yi da su, ɗaya antin Lagos, ɗaya maman Gombe, ɗaya kuma anti Samira." MK da Farida suka zuba masa ido, domin kuwa wanda duk ya ambato zai ba wa MK bai isa ya ce komai a kansu ba. Ya ce, "Amma Jawad, waɗannan sun yi kuɗi da yawa." Ya kwakwaɓe fuska ya ce, "Ni dai su nake so, malam." MK ya ce, "To waɗannan ragowar rigunan da takalman da ka kwaso fa? Ka san kuɗin takalman da yawa ma koko?" Kai tsaye Jawad ya ce, "Mami zan kai wa a kuɗi na tunda ita bata samu zuwa ba." MK ya yi shiru ya ce, "To ai kuɗin naka ba zai isa ba. Sai ka mayar da zoben ko?" Ya ce, "Ka cika min ko kuma ka ara min, idan na samu sai na biya ka." Akan dole MK ya biya kuɗin kayayyakin nan wanda ba ƙaramin jijjiga asusun ajiyarsa ya yi ba. Hatta Farida sai da abin ya matsine ta. Ta lura kusan kullum idan suka fita siyayya irin haka sai Jawad ya san me ya siya wa uwarsa. MK kuma baya iya tsawatar masa. Kafin su tafi ta san ba ƙaramin kaya zai tara mata ba.
Kawai shanyewa take yi, ba taɓa bari abin ya bayyana ba, amma abin na tsaya mata a rai, sai dai ana jimawa take ƙoƙarin mantawa. MK bai sha mamakin Jawad ba sai da ya bi shi ɗakin sa ya ɗauko katuwar ledar da yake tara kayan da yake siyowa da sunan iya. Kayayyaki ne masu tsadar gaske. Ya zauna a bakin gado ya ce, "To kawo kuɗin da kace na ara maka, tunda ai ka san ciko mai yawa na yi maka ko?" Haka kawai MK ya faɗa, sai Jawad ya fashe masa da kuka. Wai shi kuɗin samami zai siya wa jirgi tunda an taho an barta a gida, kuma baffa ba shi da kuɗin da zai biya mata. Jikin MK ne ya sake yin sanyi ainan, ya kasa cewa komai. Da ƙyar ya ce, "Ai ba a haka Jawad, kenan wayo ka yi mun, kullum ka yi ta faɗin jirgi zaka siya wa mami ko zaka biya mata, amma ni ko keke ban ji kana cewa zaka siya min ba, alhali na fita son ka." Yana goge idonsa da rigarsa ya ce, "Zan siya maka malam, amma dai ka yi haƙuri na fara yi wa mami. Kai kana da kuɗi, baban anti yana da kuɗi, ita kuma ba su da kuɗi." MK ya ji haushin Sa'ada ya cika masa zuciya na yadda ta zauna ta yi maganganu da yaro ɗan ƙarami, gashi maganar ta shiga zuciyarsa ainin. Ya tsinci kansa da faɗin, "Me za a yi da halin wannan yarinyar?" Jawad ya ce, "Wace ce?" Ga mamakin MK sai ya kasa cewa Sa'ada, sai ya bige da faɗin, "Wata fitinanniyar student ina ce mai bauɗaɗɗen hali, mai wuyar sha'ani." Haka suka ci gaba da rayuwarsu har wa'adin da MK zai yi a ƙasar ya cika. Ya tattara ya taho ya bar Farida da Jawad, tunda ita saura watanni 3 su rage mata, don haka ya bar mata Jawad ɗin don shi ma ya kammala tatam ɗinsa. Duk juyin da MK ya yi da Jawad ya bashi kayan tsarabarsa wanda ya tara a cikin katon akwati bai sa ya bayar ba, ya ce shi da kansa zai taho da kayansa domin baya so a kai wa Sa'ada kafin ya dawo. Har suka kammala watan su 3 Jawad bai bata matsalar komai ba, sai dai duk lokacin da suke hira rabin hirarsa kuwa ta uwarsa ne. Da azahar suka sauka a Kano, kai tsaye gidan Hajiyar Bici suka zarce, suka samu kyakkyawar tarba daga Hajiya, ga abinci ta tanadar musu. Ba ƙaramin mamakin girman Jawad ta yi ba, ta kalle shi ta ce, "Yanzu a shekaru 2 nan kai wannan uban girma, wa zai ce shekarunka 12?" Yamma na yi MK ya ɗauki Farida zuwa gidansa da suka zauna da Sa'ada. Bai san me yasa ya kasa shigar da ita wancan gidan da Sa'ada ta tsara shi ba, sai ya gyara ainihin gidansa. Gaba ɗaya gidan ya sha gyara na musamman, hatta da fasalin gidan an canja shi ya zama mai bene. An mayar da shi na zamani ƙwarai da gaske. Hakanan ba ƙaramin jere na garari aka yi wa Farida ba, duk wanda ya shiga gidan sai ya burge shi sosai saboda tsarin gidan tamkar gidajen Turawa. Duk yadda MK ya so tafiya da Jawad, Hajiya kin yarda ta yi ta ce, "Ai dama daga nan gidan aka ɗauke shi, don haka ɗauki matarka ku je ta huta gajiya." Sosai Jawad ya yi murna da hakan, domin ya san goben nan za ta sa Uncle Ahmad ya kai shi wurin mamansa. Leda guda Jawad ya ajiye wa Hajja na tsarabarta, ta dinga murna tana faɗin, "Na san za ka yi imani Jawad." Washe gari kuwa Hajiya ta sa Ahmad ya kai shi da katon akwatinsa wanda ya nuna wa Hajiya dukkan kayan da yake ciki. Ko kaɗan bata yi baƙin cikin uban kayayyakin da Sa'ada ta samu ba. A ranta kuwa murna take yi tana faɗin, "Haihuwa wadatar sarari, ko kana gudu haifi kayar." Murna sosai Sa'atai tana faɗin, "Ai ni kai wa tafiyar nan Jawad, Ubangiji ya raya min ka yayi maka albarka mai yawa." "Amin mami," ya faɗa yana kwanciya a jikinta tare da sake cewa, "Kina addu'ar na samu kuɗin ya kai na sayi jirgin naki kuwa?" Inar take gurin ta ji hawaye yana neman ƙwace mata, ta miƙe ta shige ɗakinta, tana jin daɗi da sauyin yadda Jawad yake girmama al'amarin uwarsa. Dawowarsa Najeriya ya sake wayo sosai, aka saka shi a makarantar Intercontinental College. Tsananin hazaƙarsa ya sa suka ɗauke shi a JS3 maimakon aji 2 da zai shiga. Ya iya turanci gangariya, wanda hakan ne ya janyo masa farin jini ainin a gurin malamai, hatta student san abota suke yi da shi. Aka ya saba da wani ɗan ajin su Mohsin Sani yar gaya. A hirarsu da Mohsin, Jawad ya fahimci malam da mami sun rabu ne, wato divorce ne a tsakaninsu. Kusan Mohsin ne ya cusa masa ɗabi'ar ƙin Farida. A dalilin shi Mohsin ɗin mahaifiyarsa ta rasu shekaru 2, sannan amaryar babansu azabtar da su take yi. Shi da yayarsa makarantar nan da suke zuwa ne kawai bata yi nasarar raba su da ita ba, hatta magana da mahaifinsu sai a sace suke yi da shi domin shi ma tsoronta yake yi. A hankali Jawad ya fara janyewa Farida, idan ana son a ga damuwarsa to weekend ne a ce zai tafi gadon kaya. Babu irin rashin da Farida bata yi masa ba, amma ya kame daga yawan yi mata hira. Idan kuwa ya je gidan a takure zai zauna tamkar bai santa ba. Abin ya damu Farida sosai, hatta MK ya damu, ya tabbatar kuma ba zaluntarsa take yi ba, tsiya ce kawai irin ta ɗan yau.
Har sai da aka kai jallin da kuka yake zuwa gidan. Idan Hajiyar Bichi ta ce da MK ya bar shi tunda baya son zuwa, sai ya kafe sai ya je. Ran nan dai da abin ya ishi MK, a gaban Hajiya ya dinga faɗin ko zai shiɗe sai ya je gidan. Da suka rayu shekaru 2 tana masa wahala bai kita ba, sai yanzu ne saboda ya samu shashashar uwa tana kitsa masa maganganun iya shege. To kanta za ta cuta ta kuma cuci ɗan nata. Ya kalli Jawad da yake bayan Hajiya yana kuka da hawaye, ya zare masa ido ya ce, idan na kuma jin ka ce mani za ka unguwa uku sai jikinka ya faɗa maka, ai can ba gidanku ba ne, kana ƙin gidan ubanka kana kwaɗayin gidan wasu. Zo ka shige girma da arziki tun ban tashi ba. Kuma nan ɗin ma ba za ka dawo ba, a can ɗin za ka ci gaba da zama. Jawad ya rushe da kuka yana cewa, Hajiya ki ce ya dawo da ni don Allah. Ai ko haka ya tafi da shi yana kuka, sai dai kaya kala biyu Hajiyan ta bashi, tabbacin zai dawo kenan. Shi yasa ya rage sautin kukan nasa. Wannan matsalar gaba ɗaya MK Sa'ada ya jingina wa ita, ya dinga tunanin hanyar da zai magance ta. Ana haka Jawad ya dinga wani irin zazzaɓi, ƙarshe dai farankama ta feso masa a jiki. Hajiyar Bici da kanta ta buga wa Inna waya ta sanar musu. Inna ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta zo duba shi har da tsarabar kayan dubiya. Babu yadda bata yi da Sa'ada ba akan su tafi tare ta dubo Jawad, amma ta ki. Da ƙyar Inna ta shawo kanta bayan ta je da kwana 2. Suka shirya suka je da Zainab ma'aji, wacce a lokacin watannin ta 5 da aure da kuma cikin ta ɗan wata 4. Ma'aikaciya ce a hukumar ƙidaya ta ƙasa reshen jihar Kano. Cikin kwalliya sosai Sa'ada take, ta dawo wata irin mace da gayu da ilimi suka ratsa ta, musamman da Alhaji Mamman yake sake dawowa cikin rayuwarta. Ba ƙaramin kuɗi yake sakar mata ba, ita kuma ba ta ƙwangen yin sutura ta ɗaukar hankali, komai nata ɗaukar ido yake yi. Ado take a yanzu irin wanda bata yi zaton za ta yi irinsa ba, amma kuma cike da hankali da nutsuwa. A wannan lokacin ta kammala karatunta, tana makarantar horar da lauyoyi ta Bagauda. A motar mijin Zainab suka je, bayan sun tsaya a hanya sun yi masa siyayya sosai. Kai tsaye suka shiga gidan, babu wani nauyi, domin dai Sa'ada takan zo ta gaida Hajiya duk da ba kowane lokaci ba. A falon Hajiyar suka tarar da MK yana shafa wa Jawad magani. Ko ina jikin Jawad ɗin magani ne, a dalilin duka jikinsa ta feso masa har fuska. Farin maganin ne ya maida Jawad wani iri. Suka gaisa da Hajiya cike da girmamawa, suka tambayi mai jiki. Zainab ce ta gaida MK cikin mutunci har tana cewa, "Uncle, rabon da na ganka har na mance." Yayi murmushi yana cewa, "Kina cikin ɗaliban da nake cigiyar su Zainab, yaya mijin naki da yara?" Ta ƙasa kuma kallon Sa'ada kawai yake yi, zuciyarsa na wani irin tsalle, yayin da ita kuma ta yi tamkar bata gan shi ba, ko arzikin gaisuwa bai samu ba. Ko Jawad da yake kusa da shi sau ɗaya ta masa sannu, ta mai da hankalinta wurin Hajiya. Rashin gaisawar da ba su yi ba ya taɓa Hajiya ƙwarai da gaske, yayin da MK ya dinga fargabar wayewa da ci gaban da ya gani a tare da ita. Kwarai da gaske ta bambanta da waccan Sa'adan da ya rayu da ita. Zainab sai zungura ta take yi akan ta gaishe shi, amma ta yi mursisi. Suna zaune Ahmad ya shigo ya ganta yana cewa, "Yauwa nake gani kamar antina." Da murmushi sosai ta ce, "Ni ce mana, me zan samu?" Ya miƙa mata ɗatar da yake ci, ai kuwa ta karɓa ta hauci. Haka kawai sai MK ya ji haushi, dan me yasa za ta ci ragowar yawon Ahmad? Ta miƙa masa makullin mota tana cewa, "Daure ka ɗebo wa ɗanka kayan dubiya da mamansa Zainab ta kawo masa." Da azama ya karɓa ya dinga shigo da kayayyaki har Hajiya ta ce, "Wani irin hidima kuka yi haka Sa'a, sai ka ce wadda za a buɗe masa shago?" Rai MK ne ya ɓaci saboda yadda ya ga uban kayayyakin ciye-ciye masu tsada, sai kawai zuciyarsa ta kissima masa bazawarinta ne ya yi wannan siyayyar. Ya dinga huci, ƙarshe ya fice bai ko sake kallon kayan ba. Da ƙyar ya iya cewa Zainab ta gaida gida. Jawad ya warware ya koma school, amma rashin son zuwa gidan Farida na sake ruruwa a ransa. Kullum da kuka yake isa gidan, sannan har ya je ya dawo sai ta ƙure yake yi mata magana, har zane shi MK yayi amma bai canja ba. Akan dole MK ya samo masa makarantar kwana ba tare da yayi shawara da kowa ba. Da ƙyar aka samo makarantar saboda an ci ƙarfin zangon karatu na biyu. Sai da komai ya kammala na makarantar sannan ya faɗa wa Hajiya don kar ta hana. Akan dole ya ɗauki Jawad ya kai shi makarantar gwamnatin tarayya ta Kiyawa a ƙoƙarinsa na nisanta shi da masu hure masa kunne da masu son cusa masa muguwar ɗabi'a. A daidai wannan lokaci aka dawo da mijin Sumayya aiki Kano da ƙarin girma sosai. Tuni dama sun yi gininsa a gandun albasa layin Kwankwaso. Da farin ciki suka tattaro suka dawo Kano cikin gidansu na alfarma. Zainab ta haihu ta samu Musa wanda sunan uban mijinta ne. Sa'ada ce ta yi mata inkiya da Walid. Farida ce har yanzu shiru da suke cikin shekaru na uku da aure. MK na iyakacin ƙoƙarinsa wurin kwantar mata da hankali, yana Tabbatar mata da zai ci gaba da santa ko bata haihu ba, amma can ƙasan zuciyarsa babu abin da yake so irin ya ga an yi masa haihuwa. Ya matsi ya samar wa Jawad gishirin duniya. Watan MK 3 da dawowa, jami'ar ta yi bikin karrama shi tare da bashi mukamin doctor, sannan ya zama shine HOD na English Department, wanda shine mafi ƙarancin shekaru da ya taba zama head of department. A wani lokacin kuma mahaifin Farida ya bashi dan ƙareren gida a Rijiyar Zaki a matsayin kyautar karramawarsa, ya taya shi murnar kammala karatunsa. Gida ne mai kyau mai ɗauke da ɓangare guda biyu, matuƙa da gaske gidan ya haɗu sosai. Flat ne amma ya tsari ƙwarai da aniya. Har Jawad ya shekara, Sa'ada bai taɓa zuwa masa ziyara ba. A dalilin tana gujewa haɗuwarta da Muktar, sai dai Sumayya da Inna su je, haka Farida da MK da Hajiya duk suna zuwa. Sai visiting ɗin ƙarshe wanda suka haɗu da MK har zuwa ranar da Mahmud ya je gurinta da neman sulhu da irin bijirewar da Inna ta yi akan maganar MK. Mai sauraro, wannan shine ƙarshen labarin abin da ya faru a rayuwar Sa'ada da take fatan matan da suke cikin waccan rayuwar da ta yi a baya su hankalta kafin komai ya sabace musu. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ɗorawa daga inda labarin ya fara.